To madalla, masu kallon mu, barkanmu da yau, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Zauren 'Yan Jaridu, shirin da ke tattauna muhimman batutuwa domin walwale zare da abawa. Wannan shiri dai shiri ne da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SBTV, take ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako. Shirin namu na yau zai tattauna ne kacokan dangane da wato rikita-rikita da ake fama da ita, musamman dangane da rundunar 'yan sanda ta SARS a Najeriya. Sanin dukkanin 'yan Najeriya ne an gudanar da zanga-zanga a ɓangare biyu. Ɓangare ɗaya na musamman wasu daga cikin jihohin kudancin Najeriya waɗanda suke da'awar cewa babban Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya da ya ruguza wannan runduna ta SARS. A ɗayan ɓangare kuwa, musamman a arewacin Najeriya, da dama jihohin arewacin Najeriya an gudanar da wata zanga-zanga wadda ke kalubalantar waccan buƙata ta farko ta cewa a ruguza wannan runduna. A nasu ɓangaren sun ce ba sa goyon bayan wannan, suna son a bar wannan runduna ta ci gaba da gudanar da ayyukanta. Wannan shine batun da za mu tattauna. Domin kuma tattauna wannan batu, mun gayyato wasu jerin masana da masu ruwa da tsaki akan wannan batu. Tare da mu kuwa har da kwamishinan 'yan sanda mai ritaya, wato CP Abdullahi Tsafe, wanda kai tsaye yanzu haka muna tare da shi a wayar tangaraho. A nan ɗakin mu na gudanar da wannan shirin kuwa muna tare da ɗan jarida kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wato Yusuf Dingyadi. Muna ɗayan ɓangaren kuma tare da wani mai shugabantar wata ƙungiya mai radin samar da ingantaccen jagoranci a Najeriya, wato Baciri S Fulani, ƙungiyar da take a Zamfara. Malamai, sannunku da zuwa. Masu kallon mu, suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne jagoran shirin. Kamun mu shiga cikin shirin gadan-gadan, yana da kyau mu yi muku matashiya dangane da irin wannan zanga-zanga da aka gudanar a wasu jihohin Najeriya. Bari mu fara muku da zanga-zangar da aka fara gudanarwa, wadda take ikirarin cewa tana son a ruguza wannan runduna ta SARS, wadda kamar yadda kuka sani tuni Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya ya ba da sanarwar ruguza wannan runduna ta SARS. Ku kalle mu, ku kalli yadda aka gudanar da wannan zanga-zanga.
We no want them.
I know, I know, I know.
Kíá kíá. Sawere. Masa masa. Kẹsẹkẹsẹ. Sanwó-Olú. Sanwó-Olú.
So I came to show solidarity with you. Don't be intimidated. It's a peaceful protest. You don't have weapons. So the government must listen to the youths. Unfortunately, I cannot stay here with you all day because I have a performance right now at the shrine. But my ears are on the ground. Adadadada.
Masa masa. Kẹsẹkẹsẹ. We don't want. We don't like them. We don't want them.
To madalla, masu kallon mu, a ɗayan ɓangare guda, kamar yadda na faɗa a cikin matashiyar shirin, an gudanar da makamancin wannan zanga-zanga mafi yawanci a arewacin Najeriya, inda su kuma a nasu ɓangaren suke kira ga babban Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya da ya yi haƙuri ya bar wannan runduna ta ci gaba da aikinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah Ubangiji kawo mana mafita, kuma su da wasu wanga a ba su tsaro, mu muna so a kawo mana, muna cikin wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mu muna goyon baya, kuma mun hito ne domin mu yi zanga-zanga ta lumana domin mu nuna ma duniya muna cikin wani hali a jihar Zamfara.
A gaya mu mai girma IGP, mu muna supporting wa'annan mutane, a bar mu su mu nan. In za a kashe su ko ina, a bar su Katsina.
Yana da iko ya aje wannan legacy domin mu samu sauƙin insecurity ɗin nan da muke fama da shi. Kuma mu ne muku godiya, muna fatan alheri cikakke. Kuma mu a ƙungiyar mu ga sako nan wurin mai girma mataimakin kwamishinan 'yan sanda a tura ma IGP da roƙonmu da misalanmu duk suna nan ciki. Mun riga mun rubuta su, ga su mun gabatar. Cikin yardar Ubangiji muna fatan alheri. Matasan jihar Katsina, ina kuke? Mu muna supporting SARS. Jihar Katsina muna son SARS. A taimake mu da su, a mu abu mu.
Muna da buƙatar SARS, muna da buƙatar SARS, muna da wajen aje su, a ba mata da yara rayuwa, muna buƙatar rayuwa, mu ma mutane ne.
Zan yi amfani da wannan damai don in miƙa godiya ga ɗimbin matasa da suka samu halarta da dattawa wannan gangami da ake domin a saving ita wannan hukuma ta SARS wadda ke mana amfani ƙwarai da gaske. Ina kira ga mai girma IG shine wa'annan few bad eggs ɗin a ƙoƙari a sa kwamiti a gano su wanda suke ɓata mana hukuma suna, a ɗauki matakin da ya dace a kansu.
To masu kallon mu dai, yanzu kun ji abin da a musamman dalilan da ya sa wa'annan ɗayan ɓangarorin suka faɗi ko kuma suke da'awar cewa a rusa ko kuma a bar wannan runduna. Ku biyo mu yanzu a cikin shirin domin kuma mu ji shin menene dalilin da ya sa aka ruguza wannan rundunar, kuma menene ya faru, kamar yadda shi babban sufeto janar na 'yan sandan Najeriya da ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari suka yi bayani a lokuta mabambanta.
Following a review of the current developments and in due cognizance of the wide and legitimately held concerns of well-meaning citizens on the existence and operations of Special Anti-Robbery Squad as a responsive and citizen-oriented police force, it is hereby directed as follows. 1. The Special Anti-Robbery Squad of the Nigeria Police, otherwise known as SARS, is hereby dissolved across all formations, the 36 state police commands, and the Federal Capital Territory where they currently exist. 2. All officers and men currently serving in the unit are to be deployed with immediate effect.
The disbanding of SARS is only the first step in our commitment to extensive police reform in order to ensure that the primary duty of the police and other law enforcement agencies remains the protection of lives and livelihoods of our people. We will also ensure that all those responsible for misconduct or wrongful acts are brought to justice.
To madalla jama'a, kamar yadda na yi muku bayani a cikin wannan shirin, kai tsaye muna tare da tsohon kwamishinan 'yan sanda, wato CP Abdullahi Tsafe, wanda yanzu haka muna tare da shi. Mai girma CP, kana tare da muwa?
Ina jin ka.
To madalla, ranka daɗe, da yake mutane da dama suna ta tsokaci musamman da zarge-zarge akan wannan zanga-zanga da ake ta fama da ita a Najeriya, musamman dangane da rundunar 'yan sanda da kiraye-kirayen da ake yi na cewa yana da buƙata a rusa wannan rundunar 'yan sanda, wato ta SARS, wadda tuni babban sufeton janar na 'yan sandan Najeriya ya riga ya gabatar da jawabin a rusa wannan runduna tare da kuma bayanin wato naɗa wata sabuwar runduna wadda za ta maye wannan, bisa ga zargin da su mutane suke yi na cewa su jami'an 'yan sanda suna wuce makaɗi da rawa, wato suna cin zarafin mutane, suna kuma keta haƙƙin bil'adama. Wai me yasa jami'an 'yan sanda suke wuce wuri wurin gudanar da aikinsu?
To, alhamdulillahi, na gode da wannan damar da ka bani, kuma ba wuce gona da iri ba ne. A duk wanda ke aikin tabbatar da zaman lafiya da tsaro na al'umma da kuma kayayyakinsu, dole in ya tashi aikin shi ya daɗa ma wani rai, ya bakanta ma wani rai.
Sosai.
Kuma ba a nan Najeriya ba, duk kusan ƙasashe da yawa na duniya Ko ina za ka ji ana cewa 'yan sanda suna wuce gona da iri. To gaskiya ba wuce gona da iri ba ne. Daga yanayin aikin ne. An ce ga doka, ka je ka tabbatar da dokar nan an bi ta. Akwai kuma wanda ba son bin wannan dokan. To waɗanda ba son bin dokar nan, ya za kake tsammanin su taɓa son ka? Ba za su taɓa kawo wani suka ga al'amuranka ba. Sannan su 'yan sanda daga da ake magana, 'yan sanda ne fa, ba wani special 'yan sanda ba ne ba. Daga cikin 'yan sanda ake ɗauka a je a yi posting, a kai mutum a wurin. In lokaci ma ana ce ni ta ana iya cire mutum a mai da shi kuma wani wuri. To in aka ce a cire wa'annan a mai da wani gurbi, sai dai wa'annan gurbin za a mayar saboda wannan korafi maybe su dan ƙara gyaggyarawa, amma ba a cewa 'yan SARS duk dukansu 100% su zama mutanen banza. Ba zai yiwu ba. To sannan kuma yanzu saboda Allah, wanda ya je ya yi garkuwa da mutum, kamin ya ɗauki mutum ya da makami yake. Idan ya kasance kuka yi artabu da su, ko ka kashe shi ko ka kashe ka, to ya wannan zaka tausaya mishi? Sannan wannan ne muƙadin kuɗi ke cikin account ɗin mutum, kan mutum ya zai sace cikin rana ɗaya. Wannan yana isa ne sanadiyar mai kuɗin nan. Kana da miliyan 10 misali, a waye gari a ce kana da zero, baka da kokobo cikin account naka, me kake tsammani?
Akwai matsala.
To akwai matsala. Saboda haka mutane ne kawai waɗanda kuma akwai waɗanda siyasa ce, suna son su cimma wata manufa na siyasa.
Su wane ne waɗannan mutanen, CP? Su wane ne waɗannan mutane da kake zargin cewa suna da hannu a ciki?
A'a, kai ba in ma kana da masaniya ba za ka faɗi ba. A babu ne wanda za a faɗi ba a bayyana jama'a misali. Amma kai kanka kai ka sani, kai ɗan jarida ne. Kai ka san ga siyasar mu ta Najeriya, babu wanda ke son ya ga ci gaban wani abokin hamayyar shi. Ko shi yana son ya ga ci baya. Sannan kuma za ga cewa su 'yan sanda da wuya ga ana yaba musu, sai dai ka ji ana zagin su. Ka shiga motar kasuwa ka je, ɗan sanda ko bai karɓi ko ga mutum, sai wani ya zage shi, ko kuma sai ya zagi 'yan sanda general. An taɓa yin haka nan?
To amma mai girma CP, waɗannan zarge-zarge da ake yi ma su rundunar 'yan sanda, da ni da kai da masu kallon mu za su yadda daga cikin wasu zarge-zarge da waɗannan mutane ke yi ma rundunar 'yan sanda na cin zarafi, domin wasu yanzu haka suna a gaban kotunan shari'a, ana gudanar da shari'a, kuma har ma an kafa kwamitin da zai tsaya ya bincika ya saurari waɗannan zarge-zarge da ake yi. Bugu da ƙari ma, akwai tsohon kwamishinan 'yan sanda wanda shine ya ƙirƙira wannan runduna ta SARS a 1984, ya fito fili a wata hira da ya yi da gidan rediyon BBC, inda yake nadamar ƙirƙiro wannan wato runduna ta SARS ɗin. A cikin bayaninsa yana faɗin cewa a kwata-kwata ta saba ma manufofin da aka ƙirƙiro ta akan su. Me yasa, ina ne aka samu matsala?
A inda aka samu matsala, yanzu nake faɗa ma, yanzu ɗan duk wani yaro ɗan Najeriya matashi ba in ma aikin gwamnati yake so ya yi, sai dai aiki inda ake cin kuɗi. Saboda haka ba zai so ya aiki inda aiki ne wanda amfanin al'umma ba. Saboda haka shi wanda kirkiro wannan SARS ɗin ya shi da kyakkyawan manufa, amma aka zo yau da gobe, yau da gobe, abu suka zo suka bugan shi. Kuma ya da hukumar 'yan sanda tana iyakar kokarinta hukunta waɗanda suka laifi a wajen gudanar da aikinsu ba kan ka'ida ba, ko kuma cin hanci. To sannan kaga yanayi ne na rayuwa yanzu. Yanzu ba za ka haɗa rayuwarmu da rayuwa ta shekara 30, 40 da suka wuce ba. Akwai adalci, akwai gaskiya, ana kwatanta gaskiya, ana kwatanta adalci ga wannan lokutan. Yanzu ko wawar kayan jama'a ake yi. Ni na san lokacin da ina makaranta can kasa kasa, ko ina wajen sakandare, har permanent sakatarori suna riga, me ake Hausa ne?
Wato suna riga malam masallaci.
A suna competing.
Wato suna gogayya da juna.
Gwamnati. Saboda sun kuma aikin da aka yi na wannan I mean, kuɗin da aka ware na wannan aikin, an gudanar da wannan aikin, kuɗin sun rage, kuma a je a mai da su a baitul mali. Yanzu ba kuɗin aikin ne ake canyewa.
To shin mai girma CP, shin to mai girma CP, ita wannan runduna ta wato ta SARS, waɗanne irin ayyuka ne aka ƙirƙiro ta domin ta dinga gudanarwa, kuma ina ne yanzu aka samu matsala, sannan ina mafita?
Abin inda aka samu matsala shine
Mu fara da maganar ayyukan da aka ƙirƙiro ta don su.
Eh, an kirkiro ta ne saboda su fuskanci halin tsaro wanda ya taɓarɓare. Kaga kamar misali fashi da makami, kamar yanzu na baya-bayan da muka samu garkuwa da jama'a, ko kuma tarzoma wadda ta kasance. To an shi ne wannan su ne aka kirkiro su don su je su yi wa maganin wannan abubuwa. Sai ya kasance wasu ɗin ɓata garin 'yan sandan za su je ba tare da an kai su wurin wannan aikin ba, su je mako su tare hanya don mi? Don samu kuɗi. Kuma yanzu duk mahiwanci yara suna shiga soja, suna shiga ɗan sanda da wasu harkar ɗamara, ba don komai ba, don suna sha'awa ba, kawai don je su samu kuɗi. Saboda maybe sun ga wasu mutum ya shekara 20, 30 ga lokacin da yake haɗa gidan shi, kai ka ce kana son ka haɗa gida cikin shekara 1 ko 2, ka samu babban mota, ka sai an taɓa yin haka nan? Dole a kauce ma hanya. Sannan a civil service namu,
Wato dokar aikin gwamnati.
A aikin gwamnati za a ga yanzu sai dan wane da wane, duk inda ka san inda ake samu wani alheri, ba ganin dan talaka ciki. Saboda wannan zai ce ɗana ne, wannan zai ce jikana ne, wannan zai ce ɗan kawuna ne. Amma a cikin aikin ɗan sanda ma shi ma haka. Gwamna ya ce, misali, gwamna ya ce bai son wannan kwamishina, ga kwamishinan da yake so. Idan aka kawo mashi wani kwamishina din wanda ba shi yake so ba, bai haɗa kai da shi. Taimakon da gwamnati yana iya riƙe ya hana kwamishinan 'yan sanda aiki. To an taɓa yin haka nan? So mutane da yawa ana mantawa da abubuwa wanda ya kasance su 'yan sandan nan an kasa gane ma menene damuwarsu. Lokacin da shiga aikin ɗan sanda akwai matsaloli guda uku wanda na sani. Kuma har na yi aikin ɗan sanda na kare, matsaloli na har yanzu ba maganin su ba.
Waɗanne irin matsaloli ne?
Bariki. Sannan harkar abubuwan kayan aiki. Na uku, kuɗi da za a yi wannan ayyukan babu. Kaga lokacin da ina DPO, akan bani wasu kuɗi muke ce mai information money, kuɗi da kake ba don a samo ma labarai. Amma yanzu babu. Saboda bi babu. Sai ga kuɗin 'yan sanda, in an ce an yi kasafi miliyan 100, 'yan sanda da wuya za su samu miliyan 30 cikin kasafin da aka yi. To ya za su yi? Yanzu nan kayan aiki, ka manta ma da wani aiki bindiga ko harsashi. Wannan ma uniform, kayan da suke amfani da su, za ka ga kana da 'yan sanda 3,000, a zo a baka kayan 1,000, to 2,000 ya za ka yi? Ya za su yi? Za su tafi tsirara ko za su tafi da kayan gida wajen aiki? Ka dole su sai kayan in suna sha'awa. To ina za su samu kuɗin? Ba biyan su za a yi ba. Ɗan sanda ne za a ma transfer, a kai shi wani wuri, a canza mashi wurin aiki. Aka canza mashi wurin aikin nan, ba inda za a kula da shi. Ya je inda wurin kwanan shi kakka mun gan shi. Bai kwana ba, bai yi bacci ba saboda bai da wurin kwana mai kyau. Ya tashi wajen aikin nan, maybe bai da wasu kuɗi wanda zai biya buƙatu da yau da kullum. Ya kake tsammanin wannan zai samu natsuwa ga aikin shi? Babu. To sai ga irin wannan din, ko da irin kankanin magana sai ga ya yi fushi a kai.
To CP, To CP,
Da bindiga kuma yana fushi. Har dole ya aikata wani abu na daban.
To CP, ina mafita yanzu kan tsarin aikin 'yan sanda a Najeriya?
Eh?
Ina mafita kan tsarin aikin 'yan sanda a Najeriya?
Mafita shine sai an ba 'yan sanda kuɗi wanda za su biya bukatocinsu, an gyara masu albashinsu, sannan aikin nan zai yi kyau. Matsawar tun da an ce tun wajen karantarwa, makarantun nan na 'yan sanda ba su da kayayyakin aiki. To ya za ka karantar da mutum baka da kayan aiki? Babu. Sai ka je ka ga, da lokacin da ina aiki a makarantar 'yan sanda ta Maiduguri, yara a cikin gidan, a ɗakin abinci inda ake ci abinci nan suke karatu. Sun yi yawa ma, ƙarshen ta wasu waje suke.
Ba su ba shi abin da malami ke karanta ke faɗa. To wannan ka fitar da shi, ka pass out na shi, ya kare, ka kai shi wajen aiki, ya zai san makaman aiki? So da haka kaga sai an gyara makarantun horar da 'yan sanda, sai an ba 'yan sanda kuɗi su gudanar da su, sannan kuma shi shugaban inspector general na 'yan sanda a ba shi dama ya gudanar da mulkin 'yan sanda ba tare an samu shi baki cikin al'amarin shi ba. Wanda ya ga ya dace kai can wurin, wanda bai ga ya dace ba cire shi. To yanzu kana cire wani, zai je wajen ko wani basarake ko wani babban ɗan siyasa ko wani babban gwamnati, ya je a cire shi, a ce an mai da shi. An taɓa yin haka nan? Ya aiki zai tafi daidai? Ka nema soja haka nan?
To bari mu dawo batun 'yan sanda al'umma. Kuna ganin wannan ita ce mafita ga al'umma kan wannan matsala ta 'yan sanda?
A ba su kuɗi, in aka ba su kuɗi sannan a riƙa horar da su akai-akai. Tunda ni na san akwai lokacin da 'yan sanda suna zuwa, akwai wani course da ake cewa development course. Course ne na ƙara ilimi kamin ka je promotion course naka. Kuma kamin a ce da kai gaba sai ka je ka yi course. In baka ci ba za a ce da kai gaba ba. To babu ina abubuwan. To kuma su ne in za a yi su ai kuɗi ne. To ba ba da kuɗin ba, me za a yi? Duk abu komai dai an dawo harkar kuɗi ne kawai. In ba kuɗin nan babu wani ba aikin da za a yi. Kai kanka rayuwarka na yanzu a iyalinka yanzu an ban ma ka kai yaranka makaranta, ka yi musu magani, ka yi musu sutura. Abubuwa ya ƙaru. Can da lokacin da muna makaranta ai mu gwamnati ke ɗaukar laluran mu. Yanzu wa uwaye an bar su, in kana da kuɗi ka kai ɗanka makaranta, baka da su sai dai ɗanka ya ta gararan ba a kan rariya.
To mai girma CP, bari mu dawo kan batun maganar 'yan sandan al'umma, wato community policing. Kuna ganin wannan ita ce mafita ga al'umma akan wannan matsala ta 'yan sanda?
Eh, mataki ne mai kyau, quite alright. Mataki ne wanda can da in kana iya tunowa, in kai ka shigo wannan zamanin, lokacin da ake NA police, ai sarakuna su ke kula da su. Kuma ai kana ganin ana samun zaman lafiya kuma ana adalci tsakanin mutane gwargwadon hali. To in da an ce a dawo wannan community policing, eh, a dawo da shi, amma wani muhimmiyar rawa shugabanni sarakuna za su taka ga wani al'amari? Sannan kuma yanzu ka sani ga zamanin yanzu kamar ne kyau dama. Duk aka sa sarakunan nan sai sun biɗi wani kuɗi za a ba su don su gudanar da wannan ayyukan da aka sa su. Idan babu su ba su yi. Wa'annan yaran da za a ɗauka samari ne, ba su da aikin yi. Duk wanda aka ɗauka ya buɗe idon shi cewa kuɗi za a ba shi. Da zarar ba a ba shi kuɗin ba zai yi ba. In ma an yi sa'a bai yi ba, amma yana iya zuwa ma ya zo ya haɗa kai da ɓata gari a zo a yi cutuwa ɗin. Abin da ake magudu a zo a same shi. Iyaka da ma abin da ba a yi tsammani ba.
To akwai zargin cewa wa'annan wato 'yan sanda al'umma ɗin gwamnonin jihohinsu na iya amfani da su domin biyan bukatun siyasa. Anya kana ganin wannan ba zai iya faruwa ba?
Zai faru. Ya a kare ma da 'yan sanda na Najeriya ma balantana a ce wannan mulki abu gan shi. Kana gani yaushe za a ce, kamar wajen zaɓe, zama misali wajen zaɓe, yaushe za a ce wai a kansila, a ce babu kansila da za a so shi a jiha, idan aka zo yin zaɓe sai a ce fati din da ke kan gado shi ne zai ci 100%? An taɓa yin haka nan? Ana ne duk wanda suka sa takara mutane su ba son su.
To ya za a yi domin kauce ma irin wannan faruwar wannan abu, misali a ce gwamnonin jihohinsu sun yi amfani da su wajen hanyoyin siyasa su ko kuma abubuwan da za su kawo rashin ingancin wannan tsarin da kamar yadda ka faɗi da farko cewa tsari ne mai kyau wanda kuma zai iya inganta sha'anin tsaro a ƙasar nan?
Ƙwarai, ai na faɗa ma, idan dai ana so a yi wannan to aiki ne tukuru, ba aiki ba ne wanda kawai a faɗi a baki. Kuma sai an samu irin wannan, sai an samu mutane gwargwadon hali adalai waɗanda suka san, aka san mutuncin su, kuma aka san cewa aka yi shaida a kansu cewa ba su da kwaɗayi. To irin waɗanda aka san shugabanni ana samun sauƙi wannan al'amari. Ballantana su sarakunan gargajiya suka danka ma waɗannan mutanen, adalan mutanen wannan hakkin, za a samu. Amma definitely ko su din za a samu rauni, tunda bayan da zaka ce mutum ya tashi da motar shi zai je inda wani abu ya faru. To idan motar nan ga mota babu kuɗin mai, Mutumin shi zai ɗauko kuɗin aljihun shi ya bayar a sai mai. Kaga komai zai iya lalacewa.
To madalla, to madalla CP Abdullahi, muna godiya da gudunmuwarka a cikin wannan shirin, da fatar wani lokaci idan mun sake neman ka za mu same ka.
Masha Allah, ni ma ina godiya kuma ina fata ina matan mutanen Zamfara fatan alheri da fatan Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙarar arziki a jihar mu tamu.
To madalla, muna
kuma godiya da kuka nuna sha'awar cewa yanzu in ba da nawa gudunmawa, kuma alhamdulillah na gode muku, Allah ya saka da alheri, Allah ya ja ragama, kuma Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya kamar yadda ya ce.
To madalla.
Allah ya ƙara ba 'yan sanda nasara a wannan aiki. Kuma wannan ƙuduri na shugaban ƙasa da Inspector General, Allah Ubangiji ya sa su cimma burinsu na tabbatar da cewa an samu jami'an tsaro 'yan sanda waɗanda za su taimaka masa a hita wannan kunya.
To madalla. To madalla, madalla CP, muna godiya da fatar a sauka gida lafiya. Malam Yusuf da kuma Malam Baciri, kun ji dai bayanin da ya gabata, musamman tun daga masu zanga-zangar cewa a soke wannan runduna da ma waɗanda suke wato gwagwarmayar cewa a bar wannan runduna, da matakan da hukumomi suka ɗauka, da ma abin da shi wato tsohon kwamishinan 'yan sanda CP Abdullahi Tsafe suka yi bayani a kai. Kamun mu shiga cikin fashin baki naku akan wannan batu, bari mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan mun dawo, masu kallon mu, sai a saurare mu domin a ji bayanan da wato bakin namu za su yi dangane da wannan turka-turka da ake yi ta wato rundunar 'yan sanda ta SARS.
Bayan wata 4 da muka yi buɗe wannan SARS ɗin, an samu zaman lafiya. Waɗanda ba a kama su ba sun gudu, waɗanda aka kama su kuma sun tafi prison. Da na sani zai zama kamar haka, wallahi da ba zan yi ba. Babu yadda za a yi wani mutum ya committing, ya yi wani laifi, ka ce za ka kashe shi. Akwai shari'a. Babu wanda zai ba da doka cewa in ka ga armed robber ko kuma wanda ya kama da armed robber ka kashe shi. Har na ce ma ni aka ce da ni, ni na ƙirƙiro wannan ɗin ma sai in ji kunya. Kama karya ne yanzu. Da na sani zai zama kamar haka, wallahi da ba zan yi ba. Don waɗanda suka san mafarin SARS ɗin nan suka ce za su ce ai babyn Kwajafa ne. Baby kuma ya zama different color.
To madalla, masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Zauren 'Yan Jaridu, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice take ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako domin warware zare da abawa, musamman akan muhimman batutuwan da suka taso a cikin ƙasa ko a cikin gida jihar Zamfara, wani zubin ma mukan tsallaka a ƙasashen ƙetare. Yau idan ba ku sha'afa ba, muna tattaunawa ne kacokan dangane da wato rusa rundunar SARS ta 'yan sanda da babban sufeto janar na 'yan sandan Najeriya ya yi, Muhammad Adamu. Domin tattauna wannan batun, kamar yadda kuka na gabatar, mun gayyato baƙi waɗanda za su taya mu tattauna a ciki, waɗanda masu ruwa da tsaki ne. Bari in fara da Malam Yusuf Dingyadi, wanda ɗan jarida kake kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Ka ji bayanan da mutanen nan a ɓangarora daban-daban suka yi dangane da musamman ruguza wannan runduna ta SARS a Najeriya, har ma da bayanin da shi CP Abdullahi Tsafe ya mana, wanda yake tsohon jami'in 'yan sanda na har ya riƙa mukamin kwamishinan 'yan sanda. Wani sharhi za ka yi mana dangane da wannan batu?
Salamu alaikum. Da farko dai, Malam Dahiru, ni na san daman akwai rina a kaba kan maganar zanga-zangar da ake a kudanci akan soke wannan haɗaɗɗiyar rundunar SARS ɗin da ke cikin rundunar 'yan sanda. Wani shiri ne ake ƙoƙari domin ƙoƙarin haddasa wani ruɗu da janyo wasu matsaloli ga ƙasa. Kamar yadda ka ji CP ya faɗa, wannan shine tantagaryar gaskiya, domin mijin mummuna shi ya san inda hoda ke tsada. Duk wani abu da wani zai faɗa, babu wanda ya kai kamar shi CP ɗin. Wanda ya san ɗakinsa shi ya san inda yake mashi. Bayanin da ya yi kan matsalar SARS, a ko'ina akwai wannan, a ko'ina akwai ɓata gari, ko'ina ana samun haka. Kuma duk wani ƙoƙari da ake yi, ai lokacin da suka fara wannan zanga-zanga sun fito fili sun ce ba sa son wannan rundunar. Inspector General na 'yan sanda ya tattauna da shugaban ƙasa har sau uku, ya yi briefing ɗin shugaban ƙasa har sau uku, kuma ƙarshenta An rushe wannan runduna. Ƙarin ƙarawa ma, an ce a sake mayar da su cikin sha'anin aikin ɗan sanda, a ƙirƙiro wata, kuma ba za a sa su ko ɗaya daga cikinsu a cikin wannan aiki ba. Sannan kuma su ɗin ma a koma tura su a sake duba tarbiyya da sanayyar kwakwalwarsu, a gano meye matsalolinsu, sannan waɗanda suke da laifi a hukunta su. Kaga an ƙara wannan. Sannan kuma an ɗauki mataki wanda yake ita kanta fadar shugaban ƙasa ta yi bayani cewar bayanin da ake ciki a halin yanzu na SARS babu ta. To me kuma za a ci gaba a ce duk da ita kuma sabuwar rundunar da shi Inspector General na 'yan sanda ya sake kirkirowa domin maye gurbin wannan SWAT, a matsayin SWAT din da ya kirkiro domin maye gurbin SARS din, kuma ita kuma ba za ta yi ba?
To, amma Malam Yusuf, abinda su suke cewa wato da ita rusasshen rundunar ta SARS da kuma wagga sabuwar rundunar da aka kirkira wadda ake ce ma SWAT, dukkaninsu ɗan juma ne da ɗan jummai, duka ayyuka guda ne za su gudanarwa. Su abinda suke so a duba yiwuwar yin kwaskwarima ga yadda ake gudanar da kacokan aikin na ɗan sanda, domin aikin ne ake ganin ya lalace, kamar ma yadda shi wato tsohon kwamishinan 'yan sanda ya faɗi cewa lalle lalle akwai buƙata a yi gyara ga aikin, wato shi kan shi kacokan aikin ɗan sanda. Ba ka ganin cewa idan ba an ɗauki matakan gyara ba, ba za a iya samun biyan buƙatar da ake nema ba?
Gyara ba ciwo ba ne da ke shiga lokaci guda ya fita. Lafiya ce sannu sannu take shiga. Ciwo in ya shiga, lokaci ɗaya ke shiga, amma wurin samun lafiya a hankali ake. Ba ka yi ma duk 'yan sanda cinikin goro ka gayyana musu cewa yanzu musamman bayanin da gwamnan jihar Zamfara, Honorable Bello Matawalle, da bayanin da gwamnan jihar Borno suka yi, inda suka bayyana cewar wannan ƙungiyar ta SARS ta 'yan sanda tana da amfani gare su. Dalili, sun ga ayyukan da suka yi, sun ga buƙatar da suke biya ta arewa. Mu a nan arewa ba mu da dalili ko ɗaya da za mu ɗaga yatsa mu cakali wani daga cikin 'yan sandan nan cewa ba su aikin nan, domin sun gudanar da ayyukansu kamar yadda shugabannin al'ummar nan suka yi. Magana cewa SARS ko SWAT, babu wanda zai iya yi maka bayani dalla-dalla ya ce ga, sai su waɗanda suka kirkiro ta. Ai shi Inspector General 'yan sanda ba yana aiki kawai da hankali ba, yana aiki da ilimin da yake da. Kuma baya ga Inspector General 'yan sanda, akwai DIGs, akwai AIGs, akwai kwamishinan 'yan sanda 36, akwai kwamishinan 'yan sanda fiye da 17 a cikin rundunar headquarter 'yan sanda, akwai mataimakan kwamishinan 'yan sanda 23 a cikin headquarter 'yan sanda. Dukkansu an zauna an yi wannan meeting. Sannan akwai kuma kwamiti na musamman da shugaban kasa ya hada, wanda yake ya shafi jami'an tsaro da shi kanshi NSA. Duk sun ba da shawara cewa kada a bar abin buɗe bayan an soke SARS a ce babu wata kuma runduna da za ta, saboda mutane tunanin da suke sojoji su riƙa shigowa cikin al'umma, ba aikin soja ba ne, ba aikin soja ba ne shiga cikin al'umma suna kare zaman lafiya.
To, amma dai Amma dai Malam Yusuf, Malam Yusuf, Na'am.
Sai ta ɓaci, sai ta ɓaci, Malam Ɗahiru, sai ta ɓaci soja ke shiga, ko a kudu ko a Turai inda muke takamar muna biye da su a demokradiyya. In ka duba akwai SARS ɗin nan, SARS ɗin nan da wani suna suke na SWAT, ba sa shigowa ga ƙasa ko ga gari sai ta ɓaci. 'Yan sandan da ake kira conventional police sun kasa abin da suke yi. To mu nan Allah ya taimake mu, yana da wuya kaga an samu matsala in dai ba wannan ta satar jama'a, yin garkuwa da jama'a da yawan aiki fashi da makami. A in ka duba robbery ya kwanta, yanzu abin da aka koma yin garkuwa da jama'a da kuma hare-haren nan na 'yan ta'adda, wanda jihohin arewa maso yamma sun fi kowa sanin matsalar da ake ciki akan wannan matsala, musamman ganin irin a da baka iya bar jihar Sokoto ka ce ka shigo Zamfara ka tafi Katsina. Amma saboda taimakon Allah da waɗannan jami'an 'yan sandan da ke kwana, mu da ke bin titin nan a kusan tsakiyar dare ko da rana ko da yamma, muna ganin yadda suke aiki. Ba yiwuwa wani ɗan kudu, ka gama yadda yaran nan 'yan kudu fa ke wannan zanga-zanga, ka gama ko tarbiyyar jikinsu, ka ga wai don lalaci wai har ɗan arewa ya fito ya bayyana cewar wai yana goyon bayan yaran nan da ƙananan kamfai a jiki, babu komi a jikinsu, wai yana goyon bayan abin da suke. Yaro ya tashi da safe bai da abin da zai yi, yana son ya je ya yi ɓanna, yana gudun 'yan sandan nan. Yau 'yan sandan nan yana neman a soke su domin ya sa. Daga radda ake wannan zanga-zanga zuwa yanzu, an yi sata fiye da 336, an kashe 'yan sanda 21, kuma an raunata mutane fiye da 46, kuma duk a sanadiyar wani zanga-zanga. To wanda ke zanga-zanga ta zaman lafiya da yaƙi da ta'addanci da yaƙi da wani abu na lalacewar ɗan sanda, ya za a yi a ce Wai shi ke tafka wannan laifi. Kuma waɗannan mutanen suna da makanikai da ke gyaran motoci.
Amma Malam Yusuf, Wannan magana da ake yi ta zargin cin zarafi da keta haƙƙin bil'adama da ake yi ma musamman su rundunar 'yan sanda, musamman wannan SARS da ake magana, akwai kamshin gaskiya da ni da kai za mu yadda da cewa akwai yanzu haka kyasa-kyasai ko kuma in ce tuhume-tuhume da ake yi makamantan waɗannan a kotuna daban-daban. Idan za ka iya tuna, Malam Yusuf, shi kan shi jami'in ɗan sandan da ya kirkiro wato ita wannan rundunar ta SARS ya fito fili a wata hira da ya da gidan rediyon BBC, ya faɗi cewa ya yi nadamar kirkiro wannan runduna ta SARS domin yana ganin cewa yanzu ba ta aiki akan manufar da yasa aka kirkiro ta. Ya kamata a ce mu yadda da akwai matsala, sannan kuma mu san cewa mu yi tunanin wace hanya ce kake ganin cewa za a iya bi domin a daidaita al'amura, a ci gaba da gudanar da sha'anin tsaro a ƙasar nan ba tare da an samu irin waɗannan matsaloli.
Malam Ɗahiru, in an koma ga maganar retired CP Abdullahi Tsahi, sai ka ga bayanin da Fulani Kwajafa ya yi, wanda shi ya kirkiro wannan, abin da yake faɗa, ya ce bai yi tsammanin ita SARS tana koma kamar take ba. Ɗiya nawa mutum ka haihuwa ciki, Allah ya sa wasu yi albarka, wasu lalace. Ai ba shi ya lalatar da su ba, yanayi ne na al'umma, yanayi ne na tarbiyya, yanayi ne na lokaci. Ba ka yin cinikin goro ka ce dukkanin 'yan sandan nan. Idan akwai ɓarna ga SARS, alherin sun gunan arewa yana da amfani gare mu. Idan kuma wani yana ganin ɓarnar da ake yi a SARS a kudu, babu masu faɗa da 'yan SARS a kudu da suka wuce masu garkuwa da jama'a, 'yan fashi da makami, da kuma waɗanda ke 'yan yahoo yahoo ɗin nan da su 'yan SARS ke yaƙi da su. Amma munan arewa, na tabbatar da in ka ga mutum yana murna an kashe SARS, to ko da yana tare da 'yan ta'adda ko ya informer ne na masu yin garkuwa da jama'a. Domin kuwa mu a nan arewa, kamar yadda waɗannan gwamnonin namu, waɗannan gwamnonin fa su ma suna da security, suna da bayanin abubuwan da ke faruwa, sun ce suna samun kwanciyar hankali da SARS ɗin. Gwamnan jihar Borno fa da kan shi ga shugaban ƙasa, idan ba su SARS ɗin a kai mashi su Borno. Don me? Don ya sa amfanin su.
To, madalla, Malam Yusuf.
Gwamnan jihar Zamfara ya fito karara ya bayyana cewar jihar Zamfara ta samu nasara ta samun kwanciyar hankali da shiga lunguna-lunguna ana yaƙi da ta'addanci a sanadiyar wani SARS. To mu yanzu irin Sokoto, Kebbi da Katsina da Kaduna da Jigawa da Kano, me ya hujjar ɗan arewa wanda ke takamar ɗan arewa ya ce ba zai iya goyon bayan a gyara, a sake fasalta tsarin SARS, amma kada a soke su? Wannan shine ra'ayinmu, shine abin da muke ganin ya dace.
To madalla, Malam Yusuf, idan akwai sauran lokaci za mu sake dawowa gare ka.
Ansa tambayar Masha Allah.
Za mu sake dawowa gare ka domin muna bayani game da hanyoyin da kake ganin ya kamata a bi domin a daidaita sha'anin tsaro a Najeriya. Baciri S Fulani, bari in zo gare ka. Kana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi waɗanda suka fito a nan arewacin Najeriya suka jagoranci gudanar da zanga-zanga ta amincewa ko kuma ta ƙalubalantar wancan ƙudurin da ake ganin wasu ne suka goyi bayan shi suka zo da shi na cewa a ruguza wannan runduna ta SARS, wanda har tuni shi Inspector General na 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu ya riga ya ruguza wannan tare da ƙirƙiro wata da za ta maye wannan runduna. Mutane da dama, musamman a nan jihar Zamfara, suna kallon ku a matsayin kamar menene, mutane ne mara alƙibla, domin idan kun ce wannan runduna ta SARS tana gudanar da ayyukanta a jihar Zamfara, babu kusan safiyar da ba a samun rahotannin cewa an sace mutane nan, an garkuwa da mutane nan, an kore shanu nan, an yi menene. Menene hujjojinku na fitowa fili ku ce kuna goyon bayan wannan rundunar da abin da mutane suke gani a zahiri ba ta aiki a nan jihar Zamfara ko a wasu musamman jihohin arewa maso yamma inda ake fama da tashe-tashen hankula?
To, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka sani dai, shi al'amari na tsaro, kamar yadda shi da Gyaɗe ya yi bayani, ciwo ne wanda ba za a samu maganin shi lokaci ɗaya ba. Saboda haka duk wanda yake jihar Zamfara ya san inda an ka fito, wato shekarun baya, ko a ce inda a yini ɗaya ana kashe mutum 100, yanzu kila a wata ɗaya ana kashe mutum guda ko mutum biyar. Kaga in zai adalci ga inda an ka fito da inda ake yanzu, to an samu ci gaba, an samu nasara. Kuma ko Boko Haram da ake Buhari yake faɗa da su, sa'ad da ya zo zakkuwa yanzu, ai ba an bari ba, amma dai an samu nasara. To kuma kowa ci gaba ɗin nan ya kaso, sai ka ci gaba, ka ci gaba a hankali haka kai ga inda kake so. Saboda haka a jihar Zamfara, gaskiyar magana, an samu sauƙi, kuma muna goyon bayan wannan sauƙi da ake da 'yan sanda suke. Shine muka ce. Akan maganar SARS kuma, Najeriya tarayya ce. Idan ka ce tarayya ce, Ka sani kai kana da 'yancin kai naka bayani, shi ma ɗan uwanka yana da 'yanci nashi bayani. Idan ka fito ka ce baka so, ka faɗi dalilanka, shi kuma wanda yake so, mu ne dalilanmu? Dalilanmu shine tunda har Najeriya ce, shi kuskure na farko shugaban 'yan sanda, kuskuren da ya na cewa ya soke SARS. Saboda mi? In ana maganar tarayya, jihar Ekiti ta ce ba ta so, Zamfara na so, sai ka ɗauko sai ka kawo ma Zamfara. Sai a nema ko a je assembly ɗin sai su rubuta cewa mu ba mu son SARS, sai a kwashe kyau da suke so sai a kai musu. Ko a America 'yan sanda suna kuskure, kuma kowa ya gani a duniya. Su ne suke da makaman, suna da training, suka koya mana komi akwai, amma in ka duba kana ganin suna kuskure. Saboda haka kamar yadda ya ce, a cikin 'ya'yanka akwai masu kuskure, ko 'ya'yanka ne, al'umma kowace iri ce ana kuskure, cikin 'yan sanda akwai masu kuskure. Amma abin da muke kira, a hukunta wanda ya kuskure. Aikin ga da ake magana na 'yan sanda, kamar yadda kwamishina ya bayani, bai yiwuwa sai da kayan aiki, sai da kuɗi. Ba da daɗewa ba an haɗa Police Trust Fund, wata gidauniya wadda aka ce.
Wato to gidauniya
To me zai hana a ba da dama ta yi aiki? Aikin ga bai yiwuwa sai da kuɗi. To ba a ba su kuɗin ba, ba a ba su kayan aiki. Ka ji bayanin da wanga CP Abdullahi ya magana. So ba a ba su kayan aiki ba, a ba su kuɗi ba. To ya za a yi? Kurakurai gaskiya ne, wanda kuma ya kuskure, cikin kurakuran da ake samu ga aikin Najeriya shine mutum ya kuskure ba a hukunta shi, wanda ya kuskure a hukunta shi. Amma a ce idan ɓangare guda ra'ayinsu ne, sai kaga ana gudu gudu a biya musu da bukatunsu. Amma in abin da ya shafi arewa ne, sai kaga an yi ko oho. Yanzu misali jihar Zamfara, tun da ake faɗa ɗin ga da ta'addancin ga da mutanen ga, wani gudunmuwa gwamnatin tarayya ta kawo ma jihar Zamfara? Hatta da biliyan 10 da aka ce sanatoci sun sa hannu a ba mu, ba a ba mu ba. Amma COVID-19 cikin kwana 3 biliyan nawa aka kai ma Lagos? To me kake tunani kenan? Kuma mu ne muke shugabancin ƙasa, ana cewa shugaban ƙasa namu ne. So matsaloli ne waɗanda suke sai an fuskance su, kuma sai shugabanninmu sun hito, 'yan arewa su hito su yi magana suna cewa a'a, yadda ake tafiyar da ƙasa ga fa mu ana zaluntar mu a arewa. Saboda haka muna neman a gyara, a ba kowa hakkin shi, ba mu ce a danne wani hakkin shi ba, amma a ba kowa hakkin shi. Saboda haka wannan SARS shi yasa muke goyon bayan ta. Gwamnan Maiduguri ya yi bayani. Ai cikin koke-koken da ake yi a Zamfara da Maiduguri da Kaduna da Sokoto, ƙarancin ma'aikata. To idan akwai wasu ma'aikata waɗanda har wasu ba su buƙatar su, to sai a kawo wanda ke buƙatar su mana.
To amma su ma ai ba suna magana cewa ba su buƙatar su ba ne. Suna magana cewa kamar yadda shi wato tsohon jami'in ɗan sanda wanda shi ne ya ƙirƙira wannan runduna ta SARS a lokacin yana aikin ɗan sanda ɗin ya faɗa. Ba wai yana ganin cewa ita runduna ɗin ta kauce ma wato ainihin dalilan da ya sa ayyukan da ya sa aka kafa ta ta yi su ba ta yin su.
Ai shi yasa na ce maka IG ya kuskure na cewa ya soke su. Kowa abin da ake magana reform, ko kamin wagga matsala ɗaya an ce a sake fasalin 'yan sanda, a sake musu training, a ba su kuɗi, a ba su kayan aiki. So magana ba wai ta a soke su ba ne. Kada ka zo kana zanga-zanga ba za ka ce a soke ba, sai ka ce a'a, a yi gyara kan ayyukansu. Kaga in sun ce a yi gyara, ai ba wanda zai abun nan. Amma ka ji mutum ya ce ya ɗauko hilo ya zanna, wai ba zai tafi ba sai an soke. To kai ne kaɗai ke da Najeriya? Maganar soke ba ta taso ba, amma ai ko nan gidan TV kuna gyara, kuna training, kuna sake kayan aiki. To menene laifi da an ce a gyara? Babu laifi akan gyaran da aka ce a yi. Kan nan dai yanzu gehe guda sun ce shikenan sai a biya musu bukatunsu. Kan nan su sauran mutane, kai fa kake faɗi yanzu gashi nan abubuwa ana ci gaba, amma kullum ana neman ƙarin a kawo 'yan sanda da wasu shirye-shirye muhimma da za a kawo zaman lafiya. So saboda haka in har an ga cewa yanzu waɗannan ba sa son SARS, shikenan mu sai a mana training ɗin, sai a dawo da su nan, sai su yi aiki. Babu wani wahala akan wannan ne.
To yanzu idan wannan wato zanga-zangar ta ci gaba da tafiya a Najeriya kamar yadda yanzu muke gani, suna buƙatar, da farko sun zo da magana cewa suna buƙatar a soke wannan runduna, kuma take yanke shi Sufeto Janar na 'yan sanda ya soke wannan runduna. Har ila yanzu kuma sun ci gaba da gudanar da wannan zanga-zanga, sun sake dawowa da sun sake dawowa da magana cewa cewa ba ita bace matsala, wato a gudanar da gyare-gyare ga aikin ɗan sanda wanda zai inganta aikin, kamar yadda shi ma CP a cikin nashi bayani ya yi bayani.
Ai kaga abin da CP Abdullahi ya faɗa maka. SWAT ɗin ma ba su
Me kake ganin zai iya haifar ma wannan ƙasa?
Ai ita magana guda ce. Shi aikin tsaro gaba ɗaya Najeriya ba za mu fuskance shi ta hanyar wai SARS ba ko sojoji ko makamai. Sai mun ɗauki menene ma ya kawo rashin tsaron, shine social problem. To kuma
wato kamar sha'ani na inganta rayuwa.
Inganta rayuwar al'umma. Ka gane, ko 'yan sanda nawa ka sa, ko soja nawa ka sa, idan baka ce kai attacking ka tai can ƙasa waccan matsalar ta farko kai ka samo maganin ta ba, to wallahi kowa ka sa lan shi kawai za a ci gaba da gani.
To madalla, masu kallon mu dai su kansu 'yan ƙasa sun bayyana ra'ayoyinsu game da wannan takaddama da ake yi, wato na rusa wannan runduna ta SARS ko kuma a wato abin da ya kamata a ce an yi akasin rusa ta.
Bari mu bar ku da su masu wannan ra'ayin daban-daban domin ku ji menene suke cewa dangane da wannan batu.
Soke SARS ko barin su bai da wani tasiri ga ɗan arewa, domin mun shiga matsaloli daban-daban wa'anda sun lunka akan matsalar da ake facing a kudu. Kuma shugaban nan na ƙasa musulmi ne, kuma gwamnoninmu musulmai ne, amma ba su yi amfani gare mu ba mu 'yan arewa. Don haka soke su ko rashin soke su bai da wani fa'ida ma ga ɗan arewa.
Wato ni a nawa ra'ayi, zancen gaskiya, ba magana ba ce ta ko rusa SARS ko rusa menene, domin yanzu halin da ake ciki ma an rusa SARS, amma kuma an ce an kirkira wata SWAT. Abun ba ga ita rundunan ba ne. Wato in ka ji tsarin yadda aka shirya kowane wani unit za a yi, kowane irin runduna da za a yi a cikin ita harkan police din ko a cikin rundunar 'yan sanda, sojoji, ko wace iri ce, zaka ji tsari ne mai kyau, abin da ake son a cimmawa mai kyau. Amma su wa ke bata tsarin? Wanda ke bata tsarin su ne mutanen da ke cikin tsarin, masu tafiyar da tsarin. Don haka ni abin da ke gani ba maganar rusa ta ba ne, tsarin ta lahiya lau, yana da kyau kuma ra'ayina kenan. Amma mutane ake buƙatar su, mutane da ku gudanar da tsarin su ake buƙatar a canza. Ta yaya za a canza su? Wurin ƙoƙarin attitudinal change, wato sauya tunani, saita mutane ƙwaƙwalwa da tunani. Domin inda matsalar take, in shi harkan police din gabaki ɗaya ba a gyara ta ba, tun daga ɗaukan ko ɗan sanda, in ba a gyara ta ba, to yan gidan jiya za a koma. Ba SWAT ba ko zaman lafiya a sunan wani me yake da suna, wata runduna da za a kirkira, ko operation zaman lafiya, ko 'yan ba ruwana. To in dai ba a samu canjin halayya ba, wadda kuma abu ne a cikin mu na 'yan Najeriya, in ba a samu wannan canjin ba, to wallahi gidan jiya za a koma.
Gaskiya rusa ta alheri ne, ni abin da na gani. Don abin da aka ɗauke su yi ba su suke yi ba. Dalili na SARS an ɗauke su ne domin kare dukiyar jama'a da rayuka da al'umma. To tsakanin da Allah, mu muna zama area Abuja nan da dama, muna ganin abubuwan da SARS ɗin nan ke yi. To duk abin da aka ce su yi, wallahi ba shi suke yi ba. Akwai abubuwa da dama wanda suka faru mu gabanmu. SARS ɗin nan sun zamanto su ke ƙwace, sun zamanto wasu daga cikinsu su ne ɓarayi, sun zamanto da wasu kai ba abin da duk abin da ake kuntata ma musulmi, wa'annan mutanen wallahi suke yi yanzu.
So ra'ayina ni gaskiya ina son a ba su, domin mi? Saboda dole haka ma'aikaci kamar baya da amfani, yana da amfani. A farko kenan. Abu na biyu, so shi ɗan SARS, duk wani ɗan iska ko wani mara gaskiya ko mai laifi dai baya son shi.
So babbar damuwa ita ce a nan, mu 'yan arewa, abin da ba mu gane ba, mutanen kudu su ne suka ɗauki nauyin a zo a yi zanga-zanga domin a soke hukumar SARS, domin tana takura ma 'yan yahoo-yahoo, wanda ta sanadiyar haka wasu manyan 'yan yahoo ɗin suka ɗauki nauyin wannan zanga-zangan, kuma suka ɗauki nauyin ganin bayan sai hukumar SARS an dakatar da ita Najeriya.
To ra'ayina gaskiya, mu arewacin Najeriya dole mu yi zanga-zanga da akan rusa wannan hukuma. Don saboda a gaskiya wannan hukuma ina ganin ƙarƙashin Abba Kyari take ko? To wannan hukuma gaskiya tana aiki tuƙuru. Tana kama masu laifi. For example, ta kama wani babban mai laifi da ake ce ma Ilax a Lagos. To in ba irin wa'annan ba, intelligence ba za su iya wannan aiki ba. Goyon bayan abin da nake bayarwa, ina bayar da a dawo da wannan hukuma a yi mata garambawul.
To madalla, masu kallon mu, kun ji abin da an ra'ayin musamman 'yan ƙasa dangane da wannan muhimmin batu. Malam Yusuf, ka ji abin da mutane Wasu na cewa a bari, wasu na cewa a rushe, amma dai za ka ga kamar an rabu biyu.
Mun ji, Malam Ɗahiru.
Su 'yan kudu suna can da wato tasu, bari in bar cewa 'yan kudu ba, to ina ne masu ra'ayin cewa wato a soke wannan runduna suna da su, amma dai mafi yawanci akasari yanzu wato hujjojin da mutane, abin da mutane suke faɗi, suna nuna goyon bayan su na cewa a bar wannan. Wasu na ganin, Malam Yusuf, kamar an fara samun rarrabuwa ne tsakanin kudu da arewa. Ya ka kalli abin kai?
Ai maganar da Malam Bashir yake nan. Najeriya tarayya ce. Ni kaina na goyi bayan abin da ya faɗa cewar IG ya yi kuskure saurin soke wannan hukumar. Domin me? Ya kamata ya ji ra'ayin 'yan arewa. Don 'yan kudu sun taso maka da wuta, suna da hanyoyin kafofin yaɗa labarai na Lagos, Ibadan, ana zanga-zanga, yaran cikin kamfai da sauransu. Wai shi kenan ka ɗauki mataki. Mu a namu ɓangare arewa, mu ko meye makoman mu? Akwai wata magana da yi wadda ya kamata a sake duba ta, cewar gwamnatin tarayya ta yi alkawari za ta ba da kuɗaɗe domin sha'anin yaƙi da sha'anin tsaro a Zamfara. Har yanzu kuɗaɗen nan ba su shigo ba, amma sha'anin COVID-19 kai tsaye aka ba Lagos domin gudun yayatawa. 'Yan arewa da kaga suna ta yamaɗiɗin cewar su suna goyon bayan soke SARS, suna aiki ne da abubuwan da suke gani a shafin zumunta da Twitter da sauransu. Ba su damu da me zahirin abu ba, domin manyan cikinsu har yanzu a bakin ƙofar gidan ɗakin wasu ake ba su tuwo. Wanda ke fita neman abinci ya sa amfanin 'yan sanda, ya sa amfanin tsaro. Kuma wannan abun da ake yi a arewa, waɗanda gwamnoni na namu ke yi domin ganin sun kare daraja da muradun mu na arewa, dole mu jinjina musu. Kuma abin da suka yi tsaye, gwamnonin arewa dukkansu jihohi 19 a bisa jagorancin gwamnan jihar Plateau sun je sun gaya shugaban ƙasa su ba su yarda da soke SARS ba. Kuma wannan mataki ne jihohi 19 na arewa ba su yarda ba. Duk wani wanda zai faɗa a arewa bai kai kamar waɗannan shugabanni namu. Don haka ni a nawa tunani, a nawa tsari, maganar cewar wai a canza daga SARS zuwa SWAT, kamar kana jam'iyyar PDP ne aka soke PDP aka koma kirkiro ta jam'iyya, ko kana APC ne aka soke aka kirkiro ta jam'iyya, kai kana nan jam'iyyar ce kawai aka canza. Kamar ruwa dai ne ka canza kwalba ka koma sa a kwalba. Da SARS da SWAT duk guda ne. Ni haka na gani. Kuma duk wani tunani da wani zai yi, ni abin da nake ganin ya dace ga Najeriya a yi gyara da sake fasalta tsarin aikin ɗan sanda da inganta rayuwar waɗannan bayin Allah tun daga barikin su inda suke kwana, kamar yadda kwamishinan 'yan sanda Abdullahi Tsafe faɗa.
To madalla, Malam Yusuf Baciri S Fulani, ku ne masu rajin samar da ingantaccen shugabanci a Najeriya, kuma kun kalli yadda rayuwa da kuma yadda yanayin aikin ɗan sanda ke gudana a Najeriya. A gurguje yanzu idan na ce maka waɗanne hanyoyi ne kake ganin ya kamata a bi domin a inganta sha'anin aikin ɗan sanda a Najeriya, menene shawarar da zaka ba?
To, shawara ta farko ita ce wannan gidauniya da an kai ta Police Trust Fund, shugaban ƙasa ya tabbatar da cewa an saka masu kuɗi, an ba su dama su fara aiki. Kuma akan wannan magana da ake, muna kira ga shugabannin arewa da gwamnoninmu da manyanmu da ku 'yan gidajen rediyo, ku wayar da kan jama'a mutanen, ku ba su dama su faɗi ra'ayoyinsu domin a sani. Saboda ita harka ta tarayya, idan ba ku ba da dama ba, idan gwamnati ba su tallafa muku ma da kayan aiki ba, kuma kuna neman taimako, a taimaka muku na a faɗi ra'ayin mutanen arewa. Saboda sai ka yi magana, dama Sir Ahmadu Bello ya haɗa mu da "You don't blow your trumpet, nobody will blow it for you." Idan ba mu yi magana arewa ba, ba wanda zai saurare mu. Sai mun fito mun faɗi ga amfanin abin, ga abin da muke so, kuma dole a saurare mu. Amma muddin muka ci gaba da yin shiru, ba mu taimaka ma 'yan jarida, ba mu taimaka ma ƙungiyoyi, gwamnonin ba su magana. To alhamdulillah, gwamnonin mu sun yi magana. Abun da ya rage yanzu a wayar da kan jama'a su gane menene amfanin 'yan sanda a gare mu. Muna goyon bayan su kuma mun gode da aikin da suke yi, kuma saboda haka muna ƙara goyon bayan su. Duk abin da za a yi, ba mu ce a cuci kowa ba, amma a wa kowa adalci shine muke buƙata.
To madalla, masu kallon mu dai, saboda ƙarancin lokaci, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na wannan makon, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shiri da ma wasu sabbin batutuwa. A madadin bakin namu, musamman Malam Yusuf Dingyadi, ɗan jarida ko mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, da ma wato bakon namu guda Baciri S Fulani, wanda yake shine shugaban ƙungiyar nan ta sa kai masu neman a samar da ingantaccen mulki a jihar Zamfara, wato mai suna Zamfara State Network of NGOs on Good Governance. Muna godiya malamai da kuka samu damar halarta wannan shirin, da fatar a sauka gida lafiya. Masu kallonmu, muna godiya ta musamman ga CP Abdullahi Tsafe, wato tsohon kwamishinan 'yan sanda, wanda kuka ji gudunmawarsa a cikin wannan shirin. A madadin sauran abokan aikin nawa waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar, Ɗahiru Sama'ila Mafara, ke cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu.